بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci yau Laraba daren Alhamis, yau 22 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 25 ga watan tara, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, wancan sati mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 25 ko? Haka ne? Ko da shida? Da duk kuka yi shiru. Ba wanda suke buɗe ƙur'ani ne? Wa bashirin lazina amanu. Yawa, mun karanta wannan ayan, amma za mu sake maimaita ta insha Allahu. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya da za mu karanta. Wannan ke cewa bayan ya yi sallama, ya ce, malam, jiya mun yi sallah a wani masallaci, sallar la'asar, an yi raka'a huɗu, ainihin sai liman ya miƙe. Liman ya miƙe, da liman da mamu gaba ɗaya kowa na cikin damuwa, ba da wanda ya magana. Liman ya ƙaro raka ɗaya, aka yi raka biyar, aka zauna aka yi tahiya, aka yi sallama. Sai waɗansu suka ɗanyi ƙarfin hali, an yi sallan nan ba raka biyar aka yi ba kuwa? Liman ya ce shi dai bai san nawa aka yi ba. Waɗansu suka ce gaskiya raka biyar aka yi. Liman ya ce to don me ba ku ce subhanallahi ba? To shi ne yake maganan a lokacin da aka yi sujjadan ba'adi, yana buƙatan ƙarin bayani game da irin wannan matsalar. To abu na farko shine tambayan tana da mahimmanci ga hukuncin idan ka zo a matsayinka na almasbuq. Almasbuq shine wanda ya samu jam'i amma ba da shi aka fara sallah ba, an tsere masa da raka'a ɗaya ko abin da ya yi sama da haka. Ina fata an gane, shi ake ci almasbuq, wanda aka tsere masa da waɗansu raka'o'i. To idan ka zo, duk abin da ya samu liman a wannan raka'o'in da suka tsere maka, kai ma ya shafe ka. Idan sujjadan ƙabli ne za ka yi ƙabli, in ba'adi ne za ka yi ba'adi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma idan sujjadan ƙabli ita ta kama liman, ko kana nan ko baka nan, in aka yi lokacin da liman zai yi ƙabli, kai ma za ka yi. Ina fata an gane. In aka yi sallama ka miƙe ka ci gaba da sallanka, in ka gama ba sai ka yi wata sujjada ba. An gane wannan abin da kyau? Amma idan sujudul ba'adi ne, sujjadan da ake bayan sallama, a lokacin da liman ya sallama kai za ka miƙe ne. Ina fata an gane. Wannan sujjadan ba'adin ba da kai za a yi ba. Liman zai sujjadan ba'adi da waɗanda aka fara sallah tare da su. Idan kai ka ci ko abin da ya kubuce maka, ka yi sallama sai kai sujjadan ba'adinka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan kuma ka zo ne ka samu ana zaman tahiya ta ƙarshe ko ana sujjada, ma'ana dai ka zo an ɗago daga ruku'u na raka'an ƙarshe, kaga baka samu raka'a kuɗi ba kenan. Kai kabbara, kai zauna, aka yi sallama, kaga ka samu ladan jam'i. Ku riƙe wannan abin da kyau. Matukar ka zo masallaci ko zaman tahiya ake, to kai kabbara kawai, kai ma ka zauna ai tahiya tare da kai, ka samu ladan jam'i. Da an yi sallama ka miƙe ka ci gaba da sallah. Amma sai ga wani an yi sallama ya yi sallama, shi ma koma yana tada ya kama. Shi a tunanin shi bai samu raka'a ko ɗaya ba, ka samu cikakken jam'i.
Yanzu baka samu raka'a ko ɗaya ba ne ba. To a wannan yanayin idan ka zo baka samu raka'a ko ɗaya ba, kabli ko ba'adi ta kama liman, kai bata shafe ka ba. Ku riƙe wannan abin da kyau, galibi mutane ba san wannan hukuncin ba. Idan lokacin da ka zo an gama sallan babu raka'an da ta rage, kila sai sujjada ko tahiya ake. To idan aka yi sallama ko ba'adi ne ko kabli ne, kai ba ta kanka, dan baka samu raka'a ko ɗaya da liman ba. Kun gane wannan abin da kyau? Idan ka ci rakawo'inka, sallama za ka yi, babu wani sujjada a kanka. Allahumma amin. Ku riƙe wannan abin da kyau kuma a karantar da mutane. Abu na uku wanda shine na ƙarshe, wanda shi fi kowanne hatsari. Idan ka zo ana sallah tare da liman, ƙabli ko ba'adi ya kama liman, misali sallah ta cika raka'a huɗu idan la'asar ne ko magariba ko isha ko azhar, ko raka'a biyu ne idan asuba, ko raka'a uku idan magariba ne. Sallah ta cika cif, liman sai miki. Shi ya rabkana, ya ɗauka sallan bata cika ba. Ina fata an gane, yana jin jiki ja gaba ya ja shi sosai, sai ya miƙe. To idan kai kana da yaƙini sallan ta cika, haramun ne ka bi shi, zama za ka yi. Kun gane wannan abin da kyau? Duk wanda yake dan uwan liman ne a wajen shakku ya bi liman, shi ba shi da matsala. Amma wanda yake da yaƙini sallah ta cika, wajibinsa shine ya zauna. Ya bi liman ya aikata haramun kuma sallan shi ta ɓaci. Wannan shi ma is very very important mutane su riƙe shi. Duk inda ka bi liman bayan kana da yaƙini sallah ta cika, kai sallan ka ta ɓaci. Saboda haramun ne ƙara raka'a ɗaya a sallah da gangan. Yanzu kai da gangan kai ƙara raka'a ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da za ka yi shine kai ka zauna ka ci gaba da tahiyanka, ka jira liman ya ƙaro raka'a ɗayan shi ta rafkanuwa. In an yi ta subhanallahi bai ji ba kenan, in kuma an convince ɗin shi ya dawo shi kenan. Amma matuƙar da liman da wasu daga cikin mamu sun yi kokonto sun bi shi, kai kar ka bi shi. In kuna da yawa kar ku bi shi, ku zauna. Ya yi tahiya, ya yi sallama, a yi ba'adi ko menene, amma bin liman a wannan wajen kuskure ne. Ina fata an gano abin da kyau. Da wannan ne malamai suke cewa ba a bin shugaba akan kuskure. Kun fahimci wannan abin da kyau? Raka'a huɗu Allah ya ce kai, liman ya miƙe zai ƙaro ɗaya, amma ba a bisa kuskure. To ba a bin shugaba kan kuskure. Shugaban na siyasa ne, shugaban na addini ne, shugaban na ko menene shi, bin shi akan kuskure haramun ne. Ina fata an gane. Wajibi ne, a shi yasa aka ce ku ce liman subhanallahi. Har ma wasu daga cikin malaman fikihu suka ce an yi subhanallahi duniya liman bai gane ba, ku ce kai liman ka dawo, sallah ta cika. Duk a cikin sallah wasu daga cikin malaman fikihu sun halatta magana a wannan yanayi, maganan dan gyaran sallah. Ina fata an gane, dan a nuna maka haramcin bin liman akan kuskure a wannan lokaci. An gane wannan abin da kyau? Allah ta'ala ya sa mu dace.
Ƙarin bayani, malam.
Wa alaikum salam. Mark.
In kuma kaman a wannan raka'a biyu, kamar azahar ne ko la'asar.
Na.
Wani abu ya faru ya yadda raka'a ɗaya ne ba.
A to ai wannan kai ma kace ya yadda raka'a ɗaya. Wannan ba ta cikin lissafi kenan. Muna nufin yayi rafkanuwa akan kuskure ya ƙaro. Amma an wurgar da raka'a, su abin da aka wurgar ana lissafi da shi. Kai ka ba kanka amsa ai. Ka gane ko?
A nufi na kamar azahar ko la'asar ai da yake ba a bayyane ne ba.
Aha.
Sai wata kamar raka'a ta uku ko wani abu ya faru.
Muna maganan wanda yake da yaƙinin sallah ta cika, haramun ne bi lima akan ƙari. Ai Hausa nake, kowa ya gane ko? Yanzu ka fahimci abin, malam?
Na fahimta.
In baka fahimta baka same ni daga baya. Yawa zaka ja abin da yawa. Na'am.
Ƙarin bayani da nake nema.
Ya a gurguje. Na buɗe kofan tambaya kuma. Ina jin da kai da wannan shikenan ya isa.
Manufarsa yanzu shi ai ya san cewa ba raka'a ta biyar ba ne tun da ya
Ya same ni a waje, tafsiri muke malam, ba fili amsa tambaya ba ne da za mu buɗe sai kowa ya ce yana da tambaya a nan. Malam Abdullahi, kai ne na ƙarshe. Na'am.
Ƙarin bayani da nake nema dangane da bayanin da ya gabata.
Na'am.
Na mutumin da ya zo bai riski raka'a ko ɗaya ba, babu wata sujjada a kansa.
Na'am.
To misali a ce mutum ya zo ya samu ana tahiya.
Na'am.
Zai zauna ya bi liman a yi tahiya da shi.
Na'am.
Sai zamana akwai sujjadar kabli a kan liman misali.
Na'am.
To idan suka zo yin wannan sujjadar shi ba zai yi ba kenan?
Ai ana yin sallama shi miƙewa zai yi kawai.
A sujjadar kabli.
Eh, qabli?
Eh.
A ba zai yi ba.
Ko ba zai yi
In za su yi qabli ya zauna, kada ya tashi.
To abin da nake so fahimta.
Ya ce idan ka zo zama ana zaman tahiya, kai kabbara ka zauna, sai ya zama liman zai yi qabli, a lokacin kai ba za ka bi shi ba.
Ya kablin shi ya dawo ya sallama sai ka miƙe. Ina fata an fahimta. Yawwa, Allah sa mu dace. Sannan kuma a wannan gabar shine sujjadan qabli da sujjadan ba'adi, bisa ga zance mafi inganci ba a musu tahiya. Da kayi sujjadan ka dago guda biyu kawai sallama za ka yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dukkan su ba a musu tahiya, shine abin da ya inganta a hadisi. Malaman fiqh da suka ce ana yin tahiya a qabli da ba'adi, shi za ka gani tun daga qawaidi, Ahlari, Ishimawi, haka in ka je Iziya. Amma daga ka je Risala a Samaruddani, mai sharhin Risala zai ce maka a wajen qabli ba a yin tahiya, amma wajen ba'adi ana yin tahiya. Ina fata an gane. Ka gama secondary school, kana diploma kenan yanzu. In ka ƙara gaba sai ga kuma maganan an kawo maka wasu maganganu daban. Haka karatu yake, amma bisa zance mafi inganci kabli da ba'adi duka ba a musu tahiya. Da an yi sujjada an dago kawai sallama ake. Idan ka bi limamin da yake tahiya, kar ka ce yayi bid'a, sallan ta yi. Kun gane wannan abin da kyau? Ka san akwai yin zafin kai. Yawwa, idan liman yana kan mazhaban da suka ce ana tahiya, yayi tahiya, sallan tayi bata ɓaci ba. Yayi khilaful aula, abinda aka fi so kar a yi tahiya. In an yi tahiyan kuma sallan bata ɓaci ba. Ina fata an gane, ba a ta da jijiyan wuya nan insha Allah. Allah sa mu dace. Allahumma amin. Insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 25. Mai Allah ya ce a rama.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, ya kai wannan annabi mai girma alaikas salatu wassalam, kai albishir ga waɗannan da suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, anna lahum jannatin, cewa suna da aljannatai, tajri min tahtihal anharu, aljannatan da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin ainihin benayensu, ta ƙarƙashin gine-ginensu. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, a duk lokacin da aka azurta su da wani irin arziki na 'ya'yan itatuwan aljanna, qalu, he su ce, hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan irin shi ne aka azurta mu da shi kafin yanzu, irin shi aka ba mu ɗazu. Wa utu bihi mutashabiha, za a zo musu da shi mutashabihan, yana kama da juna. Wajen kalmar mutashabihan, mai kama da juna, malamai sun yi maganganu da yawa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce za su gan shi yana kama da irin abin da suka sani a gidan duniya. Ina fata an gane. Idan misali mangoro ne, su ga ai wannan yayi kama da mangoron Gombe misali. Idan lemo ne, idan apple ne, idan kankana ne, mutashabiha, haka wasu malamai suka ce. Sannan wasu malamai suka ce a mutashabihan ɗin nan za su ga yana kama da juna, wanda aka kawo yanzu da wanda aka kawo ɗazu sun yi kama, amma in sun sa a baki sai su ji ɗanɗanon kuma ba iri ɗaya ba ne ba. Amma akwai ruwaya ta inganta daga Abdullahi bin Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa kamar yadda ɗaliban shi da yawa suka ruwaito, ya ce la yushbihu shay'un mimma fil jannati ma fid dunya illa fil asma'i. Babu abin da ya kama, duk wani abin da ke gidan aljanna baya kamanceceniya da abin da ke gidan duniya sai dai a wurin suna. Kawai a suna ne suka yi kama. Ina fata an gane. Misali kama a ce mota, kaga ai sun tarayya a cikin sunaye ko? Akwai motan 700,000, akwai motan miliyan 70, duk sunan su me? A me suka yi kama? A suna kawai. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan gida, akwai gidan miliyan 3, ko ba haka ba? Akwai gidan biliyan 3. Kun fahimci wannan abin da kyau? Za ka ji gida a ce maka dala miliyan kaza. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga duk sunan su me? Kaga a suna suka yi kama. Haka garuruka, za a ce gari, amma kaga suna ne. Da Gombe da Abuja kaga ba ɗaya ba ne ba, da Abuja da Washington DC ba ɗaya ba ne ba.
To shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce duk abin da ke aljanna yayi kama da abin da ke duniya ne kai a wurin suna, amma ba abin da ya haɗa su. Kun fahimci wannan abin da ke in ba wannan sunan ba. Wannan shine abin da Abdullahi bin Abbas aka ruwaito daga gare shi. Allah ya ce walahum fiha azwajun, suna da waɗansu irin mataye a cikin gidan aljanna, mutahharatun, waɗanda aka tsarkake su. Mun faɗa wancan satin mutahharatun hissi wa ma'anawi, tsarki na ma'ana da kuma tsarki na alhissi. Tsarki na ma'ana shine tsarki na ɗabi'a. Ina fata an gane. Allah ya tsarkake ɗabi'ansu, babu rashin kunya, babu tsiwa, babu kaza, babu, ina fata an gane. Dama can kan babu bani bani, babu cefene a aljanna. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yawwa, sannan mutahharatun masu tsarki ne, duk dan aljanna namiji ne ko mace mutahharatun ne, baya shiga banɗaki. Ina fata an gane. Babu al'ada, babu majina, babu yawu, babu kwantsa, babu duk wannan abun babu. Mutahharatun ne, kowai shi kawai kamshi suke yi. To a nan sai malamai suka ce matan aljanna guda nawa za a ba mutum? Za ka ji maganganun da yawa, wani ya ce maka 70,000, wani ya ce maka 72, wani ya ce maka kaza, wani ya ce maka kaza. To maganganu ne masu cin karo da juna. Waɗansu malamai suka ce kowa za a ba shi mata ne guda biyu. To idan ka ɗauki wannan maganar sai ya ce to ai kuma an ce idan mutum na da mata a gidan duniya, matarsa ce a gidan aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Wannan muttafaqun alaihi, babu saɓani wurin malamai. Ya tabbata a hadisi, wata daga cikin matan sahabbai, Ummu Darda, Allah mata rahama, lokacin da mijinta ya rasu, da yawa sun zo neman aurenta, tace ba za ta yi aure ba. Da aka matsa aka matsa, tace abin da yasa ba zan yi aure ba, na ji annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, ya ce mace da ta rayu a nan gidan duniya za ta aure mijinta ne da ta aura a gidan duniya a gidan aljanna. To ni ina so na haƙura da auren wani mijin duniya na aure Abu Darda a gidan aljanna. Kaga soyayyan gaskiya kenan ko? Yawwa, to wannan hadisin kuma hadisi ne tabbatacce. To sai malamai suka ce to idan ka ɗauki wannan, ai a duniya akwai wanda matan shi ɗaya ne, akwai mai mata biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu. To kaga in ka ce adadin matan da za a ba mutum aljanna iri ɗaya ne da kowa, to wanda ke da mata ɗaya a duniya da wanda ke da mata huɗu a duniya duk suka shiga aljanna, kuma an ce matansa ne. Kaga yanda fi shi yau mata a duniya zai fi shi aljanna kenan ko? Ina fata an gane. Alayi halin da akwai maganganu da yawa ƙarƙashin wannan, babban buƙatar shine da ka shiga aljanna. Ko ba haka ba? Matan da akwai su ko? To shine malamai suka ce to idan kuma mace ta mutu ba ta yi aure ba fa, kama akwai 'yan mata da suke rasuwa ba su yi aure ba, to ita kuma waye mijinta a gidan aljanna? Ai akwai samarin da suka mutu ba su yi aure ba su ma ko? Yawwa, sai aka ce to in ma ba wannan ba, akwai samari a gidan aljanna. Ina fata an gane, suna nan suna jiran 'yan matansu su ma. Wannan dai duka malamai sun tattauna saboda kowace matsala a samu mata mafita, saboda ya tabbata annabi ya ce wuta da aljanna duk sai Allah ya cika su, dukkan su sun cika makil. To amma aljanna ba ta cika sai an halicci waɗansu mutane sun cika ta. Ita wuta kan da mutanen duniya za ta cika. Ai da ka kalli duniya ka san dole a cika wuta, ko ba haka ba? Ka san wutan nan dole ma ta cika. An fahimci wani abin da ke, amma aljanna ba za ta cika ba. Annabi ya ce za a gama duk abin da za a yi nan hisabi da ceto, ya zama ceton ƙarshe shine ceton da Allah zai subhanahu wataala. Allah ya ce annabawa sun yi ceto da waliyai da shahidai da asiddiqu da kowa, sai ce saura ceton arhamur rahimina. A lokacin duk wanda ya mutu yana da imani ƙwayan zarra a cikin aljanna, ya mutu akan tauhidi baya shirka, Allah zai fidda shi daga wuta. Kai zama babu wanda ke cikin wuta sai wanda ya mutu akan kafirci, wanda bai mutu akan tauhidi ba. To duk da haka aljannan kuma akwai anguwannin da ba mutane. Ina fata an gane. To a lokacin za a halarci sababbin mutane a cika waɗannan unguwannin da su. To a nan idan wata ustaziya ta mutu ba miji, sai a samu mata wani ustazu a wurin. Ina fata. Yawwa. Allah ce wa hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin gidan aljanna. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa faɗin wa hum fiha khalidun, ya ce hadha huwa tamamu sa'adati, wannan shine cikan arziki gaba ɗaya. A ce in an shiga ɗin nan khalidina fiha, na faɗa wancan satin, yafi komai daɗi gidan aljanna.
Dama abin da ya fi daɗi a gidan aljanna ababe ne guda biyu bayan an shiga aljannan kenan. Na farko, Allah ya ce da su khuludun bila maut, ku zauna har abadan abada ba mutuwa. To wannan daɗin ta ya wuce inda kake tsammani. Ita kanta mutuwan ma za ta mutu, kowa ma ya huta. Sannan ba tsufa, ba rashin lafiya, ba damuwa, ba baƙin ciki, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To bayan wannan farin cikin kuma ganin Allah ya fi zaman gidan aljanna daɗi. Allah ce wujuhun yawma izin nadiratun.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Wujuhuhum.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
A waɗannan ayoyi da aran ma ya karanto duk sun tabbatar da ran tashin kiyama 'yan aljanna za su ga Allah. Allah ce wujuhun yawma idhin nadira, yawma idhin a wannan yinin, wujuhun akwai waɗansu irin fuskoki, nadiratun za ga suna ƙyalli, suna haske, suna sheƙi, ila rabbiha nadira, suna kallon ubangijinsu. Allah ce lillazina ahsanu, waɗanda suka kyautata aiki a nan gidan duniya, suka yi imani da aiki na gari, alhusna suna da aljanna, wa ziyadatun da kuma ƙari. Ƙarin shine ganin Allah subhanahu wataala. Za a sa rana za a je fadan Allah, kowa ya ga Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce za ku ga Allah kamar yadda kuke ganin wata ran daren 14. Ba wanda zai ce wane ka ɗan ture min ɗan matsa bana gani. An gane ko? Annabi ya ce Allah zai bayyana duk wani ɗan aljanna ya gan shi. Kafin wannan ranar babu wanda ya ga Allah, bisa ga zance mafi inganci. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa kalman cewa da ake cewa wai ganin annabi ya fi ganin Allah wahala, wannan ba gaskiya ba ne ba. Ai Abu Jahil ma ga annabi ai, da Abu Lahabi, duk wasu tsinannu a Makka a lokacin sun ga annabi. An gane wannan abin da kyau. Sannan kuma ran tashin kiyaman hatta ƴan wuta ma za su gan shi. To za su zo alkausara, mala'iku suna koran su. Annabi ya ce usaihabi, usaihabi, ai waɗannan al'umma ta ne, a bar su man su zo. A ce a ai baka san ba abin da suka aikata bayan ka, baddalu wa gayyaru, sun jirkita addinin, sun ainihin canja shi. Alayi halin ganin Allah babu mai ganin Allah sai dan aljanna. An gane ko? Ganin Allah ya fi zama aljanna daɗi. Idan aka ga Allah zai ce da su, zai tambayi mutane me kuke so na baku? Sai Allah me muke buƙata kuma bayan wannan ni'iman da ka mana? Ai aljannan da ka ba mu kaɗai ta ishe mu. Sai ce to na saukar da yarda ta akan ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Allah sa na ciki. To Ibn Kasir Allah mishi rahama yake cewa to wannan shine tamamus sa'ada, fa innahum ma'a hadha na'im, ya ce su yan aljanna bayan wannan ni'ima da suke ciki, fi maqamin aminin min al-maut wal inqita, suna cikin wani irin matsayi amuntacce wanda babu mutuwa kuma ni'iman ba ta yankewa. Babu ran da za a ce wani ni'iman ta yanke. Kaga ni'iman duniya dole akwai ran da za ta yanke. Za ta yanke ko ta kowace irin hanya, ko ya zamo ta yanke gaba ɗaya, ko ta yanke da tsufa, ko ta yanke da rashin lafiya, ko ta yanke da mutuwa. To na aljanna walan qita, malai ce fala akhira lahu walan qita, ba ta da ƙarshe babu kuma ƙarewa. Bal ya ce bari ma dai fi na'imin sarmadan abadan ala dawam, ni'ima ce ta dindindin tara abadan abada. Allah ta'ala ya ba mu aljanna. Sai Allah ya ce mi?
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan. Yace inna Allaha, lallai tabbas Allah subhanahu wataala, la yastahi, baya jin kunya, an yadriba mathalan, ya buga wani irin misali, ma komai kankantar wannan misalin. Ina fata an gane. Wannan ma ɗin malamai suka ce ta zauna littaqalil, dan kankantar da abu. Ina fata an gane. Ba'udatan, wannan sai zan badal ne na ma ba'udatan, wannan misalin sauro ne za a buga da shi, fama fauqaha, ko kuma abin da yake sama da sauro a wurin kankanta. An fahimci wannan abin da kyau, domin kalmar fauq takan zo da ma'anan saman abu a wurin girma ko saman abu a wurin kankanta. Dan zaka ce ya fi shi tsayi, kuma zaka ce ya fi shi gajarta. Ina fata an gane. Shi fifiko yakan zo ko sama ko ƙasa. To alfauq ba lalle ne duk in an kawo shi ana nufin sama ba. Ai fa ma fauqaha, a saman sauro wurin kankanta. Ina fata an gane. To ƙarƙashin wannan ayan malamai suka ce da Yahudawa da mushrikai da munafukai sun yi ta maganganu a lokacin da Allah buga misali da ƙuda, ya buga misali da kuma ainihin gizo-gizo. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Masalul ladina ittakhadhu min dunillahi.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
A waɗannan ayoyi guda biyu Allah ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga muku wani irin misali, fastami'u la, ku yi sauraro zuwa ga wannan misalin. Allah sai ce innal ladhina tad'una min dunillah, lallai waɗannan da suke kiran wani Allah wanda ba Allah ba, suke kiran shi a wurin ibada, a wurin addu'a, suke kiran wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, waɗannan fa da ake kira din ko kuda ba za su yi halitta ba. Allah sai ba da misali da kuda a wannan ayan. A wata aya kuma sai ce masalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya'a, waɗannan da suke rikon waɗanda ba Allah ba matsayin masoya, a matsayin ababen ƙauna, kamathalil ankabuti, misalin su kaman ainihin gizo-gizo ne. Ittakhadhat baitan, wanda ya gina gida, shi ya ɗauka wani gidan kirki ya gina, wanda da ka sa tsintsiya kuma zaka share shi. Ina fata an gane. To da Allah buga misali da kuda, ya buga misali da gizo-gizo, sai wasu daga cikin Yahudawa da wasu daga cikin mushrikai suke cewa ya za a ce a annabi na ba da labarin wa Allah na buga misali da kuda, yana ba da misali ka wannan ba gaskiya ba ne ba. An fahimci wannan abin da kyau. Shine Allah sai ya sauko da wannan ayan yana raddi zuwa maganan da suka yi. Yace inna Allah la yastahi, tabbas Allah baya jin kunya an yadriba masalan, ya buga misali, ma komai kankantan wannan misalin, ba'udatan, da sauro ne, fama fauka hako abin da ke ƙasa da sauro, ai abin da bai kai kuda ba, abin da bai kai sauro ba, wani abin ma Allah zai buga misali da shi komai kankantan shi. Ƙarƙashin wannan malamai suka ce ba'udatan ita sauro, san duk abin da Allah buga misali da shi, to in ka ɗauki wannan halittan akwai wani abin mamaki game da shi. Da ƙuda da Allah ba da misali da shi a Ƙur'ani, da labarin ƙudan zuma, da labarin tururuwa, da ainihin gidan gizo-gizo, da labarin misali da aka yi da sauro, kowanne idan ka ɗauka ka samu masana suna maka bayani game da abun al'ajabi da ke tattare da wannan halittar, sai ka sha mamaki. Yanzu kaga dai sauro guda ɗaya sai hana ka bacci, ƙwaya ɗaya tak, bai kai buga misali da shi ba, kuma in ya rena ma hankali kai ta dukan jikinka, pap, ya wuce kuma. Ina fata an gane. Sannan kuma wani abin mamaki game da sauro, sauro mace ne da namiji, to shi namijin baya sa malaria. Ina fata an gane.
Shi sai dai ma kuka ya dame ka. Ita mata ita ce silent killer, ba ihu sai dai da sama malaria. Shi mijin na ƙoƙarin gaya mata nan ake, kana kai duka, ita kuma tana sama malaria ta kafa. Ina fata an gane. Shi namijin duk masana sun ce baya ɗauke da cutar malaria, macen ce ke ɗauke da cutar malaria. Sannan wani abin mamaki kuma game da Ubangiji subhanahu wataala, shi sauro sai da ya sa maka ciwo, amma baya ɗaukan ciwo daga jikin wani kai jikin wani, baya yi. Dan inda sauro na ainihin yaɗa cuta da an shiga uku, dan zai zo ya sha jini a jikinka, da in ya je ya sa wani zai ɗau cuta da an shiga uku. Idan ya ciji mai HIV sai ya zo ya sa ma kenan. Kun gane wannan abin da kyau? Ko wanda yake da wani ciwo ko wani iri, Allah ya kiyaye. To Allah sai ya kaddara da ya san sauro azzalumi ne, zai cije ka zai sha jini, to sai ya kaddara masa bai zai iya ɗaukan cuta a cikin jini ya sa wani mutum ba. Arhamur rahimi ne kenan ko? Saboda jin kai da tausayi irin na Allah subhanahu wataala. To Allah yana ba mu wannan labarin, ya ce baya jin nauyi, baya jin kunya ya buga misali ko bai kankantan wannan misalin. Misalin ya zamo da sauro za a buga ko abin da ke ƙasa da sauro. Sai Allah ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, suna sanin cewar, suna samun yaƙini, annahu, cewa shi wannan misalin da Allah buga kowane iri ne, to alhaqqu min rabbihim, gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. A nan malaman larabci suka ce Allah sai ya ce fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna, madadin annahu haqqun sai aka ce annahu alhaqqu da alifin da lamun. Suka ce saboda me? Suka ce shi khabar akan iya kawo shi zama ma'arifa lil mubalaga, saboda abun ya kai makura wajen ba da labari, cewa wanda yake ba da labarin nan ya san labarin da yake badawa. Ga wanda ya karanta ilimin balaga shine a kawo khabar a sa mishi alifin da lamun na ma'arifa, annahu haqqu madadi annahu haqqun. Ina fata an gane. Allah ya ce annahu alhaqqu min rabbihim, lalle wannan misalin sun san cewa gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa ayoyin shi, fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah ke nufi ne da wannan misalin da yake bugawa? Ana ta buga misali mu kan ba mu gane ba. Allah ce dullu bihi kasiran, Allah yana batar da da yawa daga cikin mutane da wannan misalin da yake bugawa, wa yahdi bihi kasira, yana kuma shirar da mutane da yawa da wannan misalin da yake bugawa. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, babu wanda Allah yake batarwa da wannan misalin sai mutane waɗanda suka zamto fasikai. Alfisku shine fita daga yawa Allah da'a. Yanci alfasik shine wanda ya fita daga yawa Allah da'a subhanahu wataala. A wannan ayan akwai wata aya can kusan ƙarshen suratu at-tauba. Allah ya ce wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Allah ya ce idan muka saukar da sura cikin Alƙur'ani mai girma, waɗanda suka yi imani, waɗannan surorin da labaran da ake bayarwa da misalan da ake bugawa, zadatuhum imanan, sai ƙara musu imani. Shi kullum mai imani da Allah ya buga wani misali, ko annabi ya buga wani misali, ko an ba da wani labari, a cikin wannan yakan ɗauki abin da zai ƙara masa imani ne. Baya rudewa, baya shiga cikin wani ainihin min hairan, ba zai zama wanda ya rikice ba. To amma waɗanda suka kafirce fa, wa amma alladhina fi qulubihim maradun
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Sai Allah ce amma waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu, cuta na kafirci, cuta na shirka, cuta na munafunci, to a wannan lokacin ayoyin da aka saukar, fazadathum rijsan ila rijsihim, sai ya ƙara musu datti akan dattin da suke da shi.
Wa matu wa hum kafirun, sai su ainihin mutu suna kafirai. To kaga a wannan gaban da Allah ya buga misali sai yake cewa yudillu bihi kasiran, da yawa sukan ɓace idan Allah buga misali. Wa yahdi bihi kasiran, da yawa kuma sai su samu shiriya dalilin wannan misalin da Allah ya buga. Babu waɗanda suke ɓacewa dan ana buga misali sai waɗanda suke dama fasikai ne. Idan ka ɗauki al'ankabut da Allah buga misali da shi, ya ce matsalul ladina ittakhadhu menene min dunillahi awliya'a, mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a, misalin waɗanda suka riki wanda ba Allah ba matsayin awliya'a abun ƙauna. Sai ce ka mathalul ankabuti, kamar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhat baitan, wanda ya gina gida. To a nan malamai suka ce ka ɗauki al'ankabut shine wannan gizo-gizo. Allah sai ya ce ittakhadhat baitan, ga wanda ya san larabci in an ce ittakhadha ana nufin namiji, ittakhadhat ana nufin mace. Kaman dakhala namiji, dakhalat mace. Ina fata an gane. Kharaja kharajat, akala akalat. Ina fata an gane. Wannan tawun din yana nuna mace ne. To sai suka ce me yasa a wannan ayin sai Allah ce ittakhadhat baitan, bai ce ba ittakhadha baitan? Sai aka ce to gizo gizo shi namijin bai iya gina gida ba. Kaga wani abun mamaki, duk gidan da ka gani mace ne ta gina. Duk inda ka ga gidan gizo-gizo a ɗakinka in kai goro ne, an gane ko? To wannan gizo-gizon a duk inda ka gani mace ne ta gina gidan, shi namijin baya gina gida. Yasa Allah ce ittakhadhat baita, sai ce ta gina gida. Wannan bincike ne fa ya tabbatar da shi na masana. Amma shekara 1400 da wani abu da ya wuce Allah ce ittakhadhat baita. Da suka bincike suka gano cewa gizo-gizo idan ya saka wannan gidan nashi, namijin ne, a macence ta gina ba namiji ba. Da suka fidda wannan binciken sai aka ce ai tuni Allah ba da labari, ai ya ce ittakhadhat baita. Akan wannan wani ya musulunta, wani bature. Ina fata an gane. Sannan abu na biyu, idan aka gama gina gidan, an gane ko, to shi katon banzan in ya shiga gidan sai ya mata ciki. Idan ya mata ciki ta aihu, sai su taru su kashe shi, don ba shi da amfani, ko gida bai gina ba, kama an kore shi a gidan kenan. Shi yasa in ba ka iya riƙe gidanka kai ma za ka ga wulakanci. Kun gane wannan abin da kyau? Ko a cikin dabbobi haka ne. Shi yasa akwai lokacin za ka ji gidan gizo yana ta ihu yana kuka, to a lokacin an sake shi ne ana so a kashe shi, shi asalin mai gida. Kun gane wannan abin da kyau? Idan 'ya'yan kuma suka girma, ita ma sai su taru su kashe ta. Su 'ya'yan sai su taru su kashe uwar. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai Allah sai ya ba da misali da duk wanda yake shirka, misalin shi kamar misalin gidan gizo-gizo ne. Ina fata an gane. Ga mata ga miji, shi mijin katon banza ne, ko gida bai iya ginawa ba. Matan da gina sai ya shigo, idan ya shigo bai da kunya kuma ya mata ciki, ta aihu su taru su kashe shi, ita ma su girma su kashe ta. To wani irin rayuwa ake? To irin yanda ake wannan rayuwa haka masu shirka mashi. Ina fata an gane. Akwai misali sama da wannan? Ittakhadhat baitan, sai Allah ce wa inna awhanal buyuti, mafi ainihin raunin gida, ya ce labaitul ankabuti, shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, ina ma da sun sani. Sai Allah ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimuna. Yace wancan misali ne muke bugawa ga mutane, amma babu masu hankalta sai masu ilimi. Mai ilimi ne kaɗai zai bincike gano kai wannan ayan fa akwai wani sako a cikinta. An fahimci wannan abin da kyau? Sai Allah ya ce mi?
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah sai ya ce su waɗannan fasikan allazina yanquduna ahdallah, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah subhanahu wataala.
Suna warware alkawari tsakaninsu da Ubangiji, min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla wannan alkawari. Alkawari tsakanin Allah da bayin shi, ya riƙe alkawari da bayi a lokuta daban-daban. Ya riƙe alkawari da bayi tun lokacin da aka halicci Annabi Adam. Ya riƙe alkawari da bayi tun lokacin da ya halicce ka a ciki kafin ka zo duniya. Ka ɗauki alkawari in ka zo za ka bauta mishi, ba za ka yi shirka ba. Ina fata an gane. To wannan alkawarin suna warwarewa tsakaninsu da Allah min ba'di misaqihi, bayan sun kulla shi. Allah sai ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Wa yaqta'una, kuma suna yanke ma amara Allah bihi an yusala, abunda Allah ya umarni na asadar da shi. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce shine yanke zumunci. Ina fata an gane. Na daga cikin aikin fasikanci ya zamto kana yanke zumunci kai a karan kanka, ko kuma kana haddasa sababin da za a yanke zumunci. Ka zamto mai shiga tsakanin masoya, mai shiga tsakanin yan uwa, mai shiga tsakanin abokai, ka haddasa rigima da gaba tsakaninsu da juna. Akwai wani in haɗa ka gaba da wani, ka rasa ma me ya faru, shi yana jin haushin ka, kai kana jin haushin shi, kuma kowa akan zaman ƙarya yake. Saboda wani ya ji ya ce mishi ai ka ce kaza kaza akan shi, kuma sai ya yarda, kuma kai ma sai ya dawo wurin ka ya ce ai wani ya ce kaza kaza akan ka. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To shine yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, ko kuma kai da kanka ka yanke zumunci tsakaninka da yan uwanka, tsakaninka da abokanka, ba tare da wani dalilin da shari'a za ta karɓa ba. Ina fata an gane. To yanke zumunci dai haramun ne. Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce man ahabba, duk wanda yake so, an yubsata lahu fi atharihi, a ainihin yalwata mishi fi rizqihi, a yalwata mishi arzikin shi, sannan kuma a jinkirta mishi fi ajalihi, a jinkirta masa ajalin shi, sai ce fal yasil rahimahu, ya dinga sadar da zumuncin shi. Wato sadar da zumunci yana cikin sabubba na yalwatan arziki da kuma rayuwar mutum, Allah ya ƙara mata albarka. Sannan duk wanda yake yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba a karon fari. Hadisi annabi ce la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Sannan a wani hadisi, ran tashin kiyama idan aka yi hisabi, yan aljanna za su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta, sai zumunci ta tashi ta ce ya Ubangiji, ai gawa ne ya yanke ni a duniya, baya sadar da ni. A ce to kai koma na. Ina fata an gane. A lokacin da Allah ya gama halitta Annabi Adam, ya hura masa rai, zumunci ta zo ta tsaya, ta ce ya Allah, ina da ainihin buƙata a wurinka, zan yi roƙo a wurinka. Allah ce ki roƙa za a baki. Ta ce wannan bawan da ka halitta da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi, duk wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi daga rahamanka, wanda ya sada ni kuma Allah ka sada shi da rahamanka. Allah ya ce an baki. Ina fata an gane. So shi yasa duk yadda za a yi kar ka yanke zumunci. An fahimci wannan abin da kyau. Sannan duk wanda ake cutar da shi yake sakawa da alkhairi, Allah zai ci gaba da ɗora shi akan waɗannan da suke zaluntar nashi, ba za su taɓa nasara akan gaba. Sai ya zamto kai ne bakin cikin su a rayuwa. Su kulla su kulla su ga kayi gaba, su kulla su kulla su ga kayi gaba. Ba sa bacci kai kana ta munshari. Ina fata an gane. Suna bakin ciki kai kana farin ciki. To shi ta mu ƙoƙarin sadar da zumunci, kar mu zanto masu yanke zumunci. Shine wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Sai Allah ce wa yufsiduna fil ard, suna kuma barna a ban ƙasa. Kaga ababe guda uku kenan. Na farko, suna warware alƙawari tsakaninsu da Allah. Na biyu, su fasikai suna yanke zumunci. Na uku, suna barna a ban ƙasa. Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ce wala tufsidu fil ard ba'da islahiha, kar ku yi barna a ban ƙasa bayan Allah ya gyara ƙasar shi. Shine malamai suka ce kar ku yi shirka a ban ƙasa, kar ku yi zalunci, kar ku yi duk aikin sabo, kar a zubar da jini, kar a yi duk abin da yake rashin mutunci ne. Malamai suka ce na daga cikin barna a ban ƙasa, na farko akwai shirka, shine mafi girman barna a ban ƙasa. Allah ya halicci ƙasan shi, ya ce a yi tauhidi, kun zo kuna shirka da Allah. Ya ce a kaɗaita shi da ibada, kun zo kuna haɗa shi da wani. Ya aiko manzanni, ya ce a gaskata su, An gaskata su kuma an zo ana musu kishiyoyi. Annabi ya ce ayi kaza, wani ma ya ce ayi kaza, ka ɗau wannan kabar na annabi. Wannan barna ne a ban ƙasa. Ina fata an gane. Kuma hankali ma ba zai ɗauki wannan abun ba. Shi yasa malamai ka ita bid'a hankali ma ya yadda bid'a ba daidai ba ne ba. Duk inda bid'a take kishiya ce ga sunnan annabi alaihi salatu wassalam. Asali ba kirkiro bid'a ba sai dan ta zama kishiya ga sunnan annabi alaihi salatu wassalam. To shirka barna ne a ban ƙasa, bid'a barna ne a ban ƙasa. Sannan zalunci ta kowace irin fiska, kisan kai ne, a corruption ne, cin hanci da rashawa barna ne a ban ƙasa. Shi yasa duk ƙasan da ta ginu akan corruption har abada ba za ta ci gaba ba. Ina fata an gane wani abin da kyau. Duk ƙasan da ta ci gaba a duniya za ga ta yaƙi corruption. An gane wani abin da kyau. To duk lokacin da 'yan ƙasa suka halatta corruption, to an riga an samu matsala. Yanzu ka dubi ana taron United Nation da aka fara jiya a New York City. Shugabannin ƙasashen duniya suna zuwa suna jawabi. An gane ko ababen da ke faruwa a duniya, imma yaƙin Ukraine ne, imma yaƙin Gaza ne da Isra'ila, imma sabon rikicin Hezbollah na Lebanon da Isra'il, ko kuma matsalolin cututtuka da suke damun duniya da wane ne da wane ne. Najeriya ta je wajen Allah a yafe mata bashin da ake binta. Akwai rashin hankalin da ke wannan. A cikin jawabin da mataimakin shugaban ƙasa yake nan, wai Najeriya tana roƙon a yafe mata bashi. So tsaban kuku ne Allah ba ku mu samu. To saboda haka duk ƙasan da ya zamo ta ginu akan corruption, inda ma kun ci bashin kun yi aiki da shi kun nuna, sai a yafe muku. A turawan suna da hankali su ma. Wa ya ci bashin? Su za su biya. Ko a lahira sai sun biya. Ba abin da ya shafi talaka da wannan bashin. Ba a gyara maka wutan NEPA ba, ba a gyara maka asibiti ba, ba a maka tituna masu kyau ba, ba babu security, ga yunwa, ga talauci, ga bala'i, ga inji Malam Kabir Gombe. Ina fata an gane. Duk wannan zaluncin kuma a zo a ce wai da kai za a biya bashi ran tashin kiyama? Ai ba zai yi ba ai. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a ban kasa bayan Allah gyara kasan shi, shine wa yufsiduna fil ardi. Fasikanci ne yaɗa barna a ban kasa. Masu irin wannan siffofin, masu warware alkawari tsakaninsu da Allah, kuma ko tsakaninka da ɗan adam ka zama to mai cika alkawari. A yau idan kana mu'amala da mutane, za ka yi magana da mutum 10, tara ƙarya za su maka. Abun yana da abun mamaki. Kowa ya zama maƙaryaci, kuma kowa so ke rayu akan wayon shi. Ina fata an gane, shi yana ganin yanzu ya maka wayo zai cuce ka. To kaddara ka mishi wayo ka cuce shi, to riban me kaci? In kai mishi wayo ka cuce shi, za ka yi wa Allah wayo ne? Za ka hana mala'iku rubutawa? Wa inna alaikum lahafizin kiraman katib ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kake a rubuta. To Allah sai ya ce masu irin waɗannan siffofin ga warware alkawari, ga ainihin yanke zumunci, ga kuma barna a ban ƙasa, ula'ika humul khasirun. Waɗannan su ne hasararru ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye. Allah kar ka samu a cikin hasararru. Sai Allah ya ce mi.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, kaifa, ta yaya, Allah yake tambayan ku, kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah, kuke masa butulci, kuke saba mishi, ba kwa bin umarnin shi, wa kuntum amwatan fa ahyakum, bayan da kun kasance matattu sai raya ku. Da babu wala ta alal insan hinun min ad-dahr lam yakun sha'an madhkura. Shin zamani bai zo wa dan adam ba wanda bai zanto wani abun ambato ba? Shekara 100 da aka yi baya babu kai, kuma nan da shekara 100 ma babu kai. Ina fata an gane. Wani ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Yace inda za ka yi shekara 3000, shine kai shekara 1000 a ƙara ma 1000 a ƙara ma 1000. Yace wala budda min yawmin, babu makawa wata rana tasiru ila al-qabri, sai ka tafi kabari, dole dole sai ka mutu. To shine wa kuntum amwatan, da kun kasance babu ku, ba a haife ku ba, ba a halicce ku ba, fa ahayakum, Allah ya samar da ku.
Aka ɗau cikinka, aka haife ka tun baka san kowa ba, har ka fara gane mutane, ka fara gane 'yan gidanku, ka fara zama, ka fara rarrafe, ka fara koyon tafiya, har ka girma ka kai abin da ka kai, kuma ka zo ka kafircewa Allah. Sai Allah ya ce sun mai mitukum, sannan zai sake kashe ku kuma a karo na biyu. Za ku sake mutuwa, ku koma zuwa gare shi, sun mai huyikum, sannan kuma zai ƙara da ku, zai muku tambaya, ya muku hisabi kan duk abin da kuka aikata. Thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi Allah shi kaɗai za ku koma subhanahu wata'ala, kuma zai muku hukunci, zai tambaye ku akan duk abin da kuka aikata. Shi yasa wani yake cewa a cikin baiti, ya ce inda a ce ɗan adam idan ya mutu ba za a tambaye shi komai ba, to da mutuwan ta zama alkhairi. Ina fata an gane. Yace inda a ce in mun mutu, walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'ithna wa nub'athu indaha an kulli shay'in. Yace inda a ce in mun mutu za a ƙyale mu, ya ce da kowa ya huta, mutuwan tafi alkhairi. Yace wa ya ce musamman ga 'yan Najeriya. Yace ta amma fa in mun mutu za a tada mu, kuma za a tambaye mu kan duk abin da muka aikata. Duk abin da ka aikata Allah sai an tambaye ka. In ka yi wani abu ka ɓoye ba a sani ba, sai an tambaye ka. Titin da kai nawa ka kashe, ka rubuta ƙarya, mala'iku sun sani. In banda a Najeriya ce an tona bohol 25 a biliyan kaza, so da ƙasa ce ta mahaukata. Kowane bohol guda ɗaya idan kai lissafi, gyara ne ba tono ba, kowane bohol an tone shi akan miliyan 48. Ina fata an gani. Kowane ya isa an su, kowane bohol guda ɗaya in kai calculating kuɗin, kowane bohol guda ɗaya an tona shi akan miliyan 48. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma saboda ba su da kunya ya fito ma yana kare kanshi. Ko za mu ci gaba da ayyukan alkhairi, talakawa ko suna tafawa sai ka yi. Talakawa masu suka yi bani haushi wallahi. Taliyan ta kare aiki. Kowane bohol a duniya ina za a tona bohol a miliyan 48? Ko ruwan zinare za a bayar ba mu sani ba. Kila famfon fura da nono aka yi. Alayi halin ire-iren waɗannan ababen akwai rashin hankali a ciki. Yanzu ni ka ɗauki misali jami'an tsaron Najeriya, yanzu a jihar Katsina fa, gwamnan Katsina da kanshi duk kwaraɗa yake faɗa, ya ce akwai local government ɗin da a Katsina gaba ɗayanta 'yan sanda 30 ne. Gaba ɗaya local government ɗin 'yan sanda 30, bindigansu guda tara, kuma a ciki biyar ne masu kyau. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Kun gane wannan abin da kyau? Amma abin da Deji yake faɗa kwanan nan da na gani a shafin Omoyele Sowore, ya ce jami'an tsaron da suke bin jobless sanatocin nan da 'yan members na House of Reps wajen 3,600 su buɗe ƙofa su sara ya shiga. Iya National Assembly kawai, waɗannan jobless mutane marasa amfani. Kun gane abin da kyau? 3,600 suke bin su. Ga local government gaba ɗaya da ake kashe mutane, 'yan sanda guda 30, bindiga tara, biyar masu kyau, huɗu ba suna zazzaɓi. Kuma bindigan ma ba masu kyau ba. Kun gane wannan abin da kyau? Kaga wannan wace irin ƙasa ce, wace irin rayuwa ake? Gwamnan Katsina ke faɗa wannan abin da kanshi. Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Amma ababen da suke faruwan gaskiya babu daɗi, akwai damuwa in kana cina irin waɗannan abubuwa. Fatanmu shine shi talakan kanshi Allah sa ya waye. An gane ko ya fahimci ma shi ma faɗan Najeriya ne, kuma yana da haƙƙi da ya kamata ya yaƙi wannan zaluncin, ya ƙwato kanshi haƙƙi. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Amma babban abin damuwan, bari zaɓe zo ka gani, duk wannan tsakin ba za ka ji ba. Da an ba mutum 5,000 ya manta. Allah ta'ala ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙin wannan masifa da muke ciki, ya ainihin zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya albarkace mu, ya albarkace rayuwar mu, ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Lokaci ya cika ko ne ya kamata mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa.